Yanzu haka dai jam'iyyu daban-daban sun fito yaƙin neman zaɓen magoya baya wanda su zaɓe su a wannan lokaci.
Ta ranka dai ganin a hukumar zaɓe ta ba da sanarwar cewa wannan shekara ba za a sami maguɗi a zaɓuɓɓuka ba, kuma ku a matsayin ku na jam'iyyun adawa, a wancan zaɓen da aka yi an sami irin wannan abubuwa da suka faru daban-daban, musamman inconclusive.
Sanatar Rufa'i Sani Hanga ne ɗan takarar jam'iyyar NNPP a Kano ta Tsakiya. Yanzu haka dai ya bayyana irin matakan da hukumar zaɓe ta ɗauka abu ne mai kyau.
Ya kuka kalli wannan sanarwar da ake bayarwa yanzu?
Ga dai kaɗan daga cikin tattauna da Hausa Bakwai ta da shi. Ya bayyana irin wannan matakan shi su ake buƙata.
Eh to, ai dama tun da an gyara a kundin tsarin zaɓe, an gyara dokar, kuma dokar mu mun ganta, mun san cewa ba za a iya yin maguɗi ba. Maguɗin da za a yi yanzu kawai shine a ba da kuɗi, sabulu, magi da ake iya ba mata ko 'yan su samari su je su zaɓi jam'iyyar da bai kamata su zaɓa ba. Shine kawai maguɗin da za a yi. Amma a filin zaɓe a wani canja alƙalami ko a ƙwace akwati ko a fasa akwati, duk ba zai yiwu ba yanzu. Dokar zaɓe ta hana. Ko a ringizo ba za ta yiwu ba. Saboda wannan baiba ɗin miba abin da ta ɗauka shi za ta nuna. Kuma ba yadda za a yi wani ya zo da wani kati daban, don mutane suna kuskure suna tara kati yanzu. Duk mutum da ya je da kati biyu ma ba da nasa da na wani, in an kama shi an ɗaure shi. Ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu amfani da shi ba. Ba zai yiwu ka ba wani kati amfani da shi ba. Duk wannan an kau da shi a tsarin mulkin zaɓen, a dokar zaɓe. Saboda haka wannan ba ma jin komai mu. Abin da muke ji kawai, mutane ya kamata su fahimta, duk mutumin da ya je ba su kuɗi su san cewa sun sanar da damar su su karɓi kuɗin nan, amma su zaɓe abin da ra'ayinsu yake so. Kar su zaɓi duk wanda ya ba su kuɗi su zaɓe. Azzalumi ne, so yake ya saye su daga rannan ya gama da su in ya ci zaɓe.
To ranka dai, a kwanakin baya hukumar zaɓe ta fitar da sanarwar cewa ta yanzu dai sunan Malam Ibrahim Shekarau ne akan abin da ɗin hukumar zaɓe a yanzu haka. An shawo kan wannan matsalar kenan?
Eh to, ai wannan dama ƙa'ida ce mutane ba su fahimta ba. Ran da aka fitar da wannan sunaye, da mutane sun nutsu sun duba ƙarshen wannan publication da aka yi, za ga inda shi director na legal na ko na information ne na ainihin ya ce duk wata jam'iyya da bata gamsu da abin da suka fito da shi ba, da national chairman da national secretary su rubuta su kai wa INEC su affidavit, kuma su je kotu, wanda shine ka'idar processes din procedure din. Kotu ce a ai ga doka sashi 31 na zaɓe, dokar zaɓe ta ce duk inda mutum ya mutu ko ya ce da kansa baya yi, to za a canja. Sai kotu ta ce to ai wannan ya kama wannan, za dole ku canja. In mutane sun duba ma sun bincika, ai ba mu kaɗai ne aka yi haka ba, akwai jam'iyyar da mutum ya mutu ma an bugo sunansa. Saboda haka ana nan ana bin wannan ƙa'ida kuma mun bi ta. Kuma in Allah da sati mai zuwa kotu za ta pronouncement ma na namu. Don haka uwar jam'iyya ta ƙasa ta kira mu, mu da abin ya shafa ta ɓangaren jam'iyyar mu, ta ba mu umarnin mu tafi mu je mu ci gaba da aiki. Wannan ba wani abu ba ne.
To ranka dai
Sannan kuma a wannan satin da nake maka zance, kotu ta yi hukunci a irin wannan wanda suka riga mu zuwa kotun, ta tabbatar da wannan da ya withdrawing lallai a mayar, kuma a mayar. Jiyan nan ma a National Legal Advisor ɗinmu ya mun waya, ya ce gashi nan ya je kotu zai karɓi certified true copy na wannan hukunci da aka yi na irin kes ɗinmu, don zai amfani da shi ranar za a je kotu sati mai zuwa. Saboda haka wannan abu ne wanda mutane ba su fahimce shi ba, ba abun damuwa ba ne.
To ranka dai, da ƙarshe ga shi ƙungiyoyi da dama suna ta kawo ziyara, musamman na ƙananan hukumomin jihar Kano baki ɗaya, irin abubuwan da aka yi a baya na aikace-aikace. A ya kaji ƙwarin gwiwa wannan ziyara da ake kama a matsayin wannan lokaci da yanzu haka sa aka sake tsaya takarar sanata?
To alhamdulillah, wannan na farko zan wa al'umma godiya da suka kawo hankali kusa suke duba suke yin abin da ya dace. Sannan shi kansu jagoran mu zan masa godiya da yake shi ya ba da misali, mutane suka yi amince suka yarda da shi, na ma duk abin da ya zo da shi irin mu muke ganin ya dace muke bi, har mutane su gani su ma su ga ya dace a bi, ake bi ake ta irin wannan rububin, don an san cewa bayan an ƙara abun nan alheri zai zo, tunda an yi an gani. Wannan tafiya ce ba ta zato ba, wanda ake zarga mutane igiyar zato. An yi irin wannan tafiya a baya, ana ta kan a ce sai wane sai wane, sai a zo wanan nan tunda zato ake zai yi bai ba, sai kuma a zo a yi turus a ga abin bai yi ba. Amma wannan tafiya ce ake ta wanda suka yi aka gani, kuma tunda an yi an gani, An san insha Allahu za a maimaita a ɗora a abin da ya fi na dama.
Saboda jam'iyyun adawa sun shigo wannan zaɓe da za a yi, an fidda sanarwar cewa an je zaɓe wato karo na biyu a Najeriya. A ya ka kalli a yiwuwar samun nasarar a jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci?
To gaskiya ba wanda ya sai ce za a je karo na biyu yanzu, kowa ya shi hasashe ne. Mu dai muna fatan Allah ya yarda duka na farko mu ci zaɓe. Saboda duk wannan shirme da ake ƙirƙirar banza ne. Duk wannan shirme da ake surutu ne a rediyo, mu muke fita muke gani, mu ne muke Najeriya ɗin, mu muke taka muna kali, mu muke magana da mutane a ƙasa. Mun san cewa goyon bayan da muke da shi in Allah ya yarda, tun da wani lokaci ma kuɗi ba zai yiwu ba. In Allah ya yarda za mu ci zaɓe dukan farko.
Wato za ku lashe.
Za mu ci zaɓe dukan farko da yardar Allah. Idan kuma ta kasance hasashen da wasu suke yi wanda kawai zance ne, zato ne ko kuma so suke hakan ta faru, to shikenan in Allah da muna cikin guda biyu ɗin da za a zo a nemi a haɗe da mu, ko kuma mu nemo ne zo haɗe da mu. Kuma in maka nemi a haɗe da mu ɗin nan, in Allah ya da ba wanda zai bi mu da yawan ƙuri'a, tunda ka san ƙa'idar sai mutum ya samu 1/4 a cikin 3/4 Najeriya sannan zai ci zaɓe duka ɗaya. To in kowa ya rasa wannan, aka zo aka yi wannan haɗuwa, to ana neman simple majority. Simple majority shine kafin mutum ƙuri'a ko da ƙwaya ɗaya ce. Mu ko yanzu yadda ake da tururuwan masoya, magoya baya wanda suka yi imani da su kansu can da muke zuwa mu tafi da imaninsu. To in Allah ya yarda mun fi ƙarfin a ce mun fi mutum ƙuri'a girma da ƙarfi da ƙuri'a ɗaya, sai dai da ƙuri'a barkatan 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 da ba za a yi faɗa ba. Saboda haka wannan hasashe ne wanda ba sani ba, kuma Allah da lokaci da nuna, kuma Allah zai taimaka mana wannan ta tabbata.
Godiya muke, sanata.
Na gode.
Ta ranka daɗe, ganin a hukumar zaɓe ta ba da sanarwar cewa wannan shekara ba za a sami maguɗi a zaɓuɓɓuka ba, kuma a matsayin ku na jam'iyyun adawa, a wancan zaɓen da aka yi an sami irin wannan abubuwa da suka faru daban-daban, musamman inconclusive. Ya ko ka kalli wannan sanarwar da ake bayarwa yanzu?
Eh to ai dama tun da an gyara kundin tsarin zaɓe, an gyara dokar, kuma dokar mu mun ganta mun san cewa ba za a iya yin maguɗi ba. Maguɗin da za a yi yanzu kawai shine a ba da kuɗi, sabulu, magi da ake iya ba mata ko 'yan su samari su je su zaɓi jam'iyyar da bai kamata su zaɓa ba. Shine kawai maguɗin da za a yi. Amma a filin zaɓe a wani canja alƙalami ko a ƙwace akwati ko a fasa akwati duk ba zai yiwu ba yanzu. Dokar zaɓe ta hana, ko a arin gizo ba za ta yiwu ba. Saboda wannan baiba ɗin miba abin da ta ɗauka shi za ta nuna. Kuma ba yadda za a yi wani ya zo da wani kati daban, don mutane suna kuskure suna tara kati yanzu. Duk mutum da ya je da kati biyu ma ba da nasa da na wani, in an kama shi an ɗaure shi. Ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu amfani da shi ba, ba zai yiwu ka ba wani kati amfani da shi ba. Duk wannan an kau da shi a tsarin mulkin zaɓen, a dokar zaɓe. Saboda haka wannan ba ma jin komai mu, abin da muke ji kawai mutane ya kamata su fahimta, duk mutumin da ya je ba su kuɗi su san cewa sun sanar da damar su, su karɓi kuɗin nan amma su zaɓe abin da ra'ayinsu yake so. Kar su zaɓi duk wanda ya ba su kuɗi su zaɓe, azzalumi ne, so yake ya saye su daga rannan ya gama da su in ya ci zaɓe.
To ranka daɗe, a kwanakin baya hukumar zaɓe ta fidda sanarwar cewa ta yanzu dai sunan Malam Ibrahim Shekarau ne akan abin da ɗin hukumar zaɓe a yanzu haka. An shawo kan wannan matsalar kenan?
Eh to ai wannan dama ƙa'ida ce mutane ba su fahimta ba. Ran da aka fitar da wannan sunaye da mutane sun nutsu sun duba ƙarshen wannan publication da aka yi, za ga inda shi director na legal na ko na information ne na INEC ya ce duk wata jam'iyya da bata gamsu da abin da suka fito da shi ba, da national chairman da national secretary su rubuta su kai wa INEC su affidavit, kuma su je kotu, wanda shine ka'idar processes din procedure din. Kotu ce a ai ga doka sashi 31 na zaɓe, dokar zaɓe ta ce duk inda mutum ya mutu ko ya ce da kansa baya yi, to za a canja. Sai kotu ta ce to ai wannan ya kama wannan, za dole ku canja. In mutane sun duba ma sun bincika, ai ba mu kaɗai ne aka yi haka ba, akwai jam'iyyar da mutum ya mutu ma an bugo sunansa. Saboda haka Ana nan ana bin wannan ƙa'ida kuma mun bi ta. Kuma in Allah da sati mai zuwa kotu za ta pronouncement ma na namu. Don haka uwar jam'iyya ta ƙasa ta kira mu, mu da abin ya shafa ta ɓangaren jam'iyyar mu, ta ba mu umarnin mu tafi mu je mu ci gaba da aiki. Wannan ba wani abu ba ne.
To ranka dai
Sannan kuma a wannan satin da nake maka zance, kotu ta yi hukunci a irin wannan wanda suka riga mu zuwa kotun, ta tabbatar da wannan da ya withdrawing lallai a mayar, kuma a mayar. Jiyan nan ma a National Legal Advisor ɗinmu ya mun waya, ya ce gashi nan ya je kotu zai karɓi certified true copy na wannan hukunci da aka yi na irin case mu, don zai amfani da shi ranar za a je kotu sati mai zuwa. Saboda haka wannan abu ne wanda mutane ba su fahimce shi ba, ba abun damuwa ba ne.
To ranka dai, da ƙarshe gashi ƙungiyoyi da dama suna ta kawo ziyara, musamman na ƙananan hukumomin jihar Kano baki ɗaya. Irin abubuwan da aka yi a baya na aikace-aikace. A ya ka ji ƙwarin gwiwa wannan ziyara da ake kama a matsayin wannan lokaci da yanzu haka sa aka sake tsaya takarar sanata?
To alhamdulillah, wannan na farko zan wa al'umma godiya da suka kawo hankali kusa suke duba suke yin abin da ya dace. Sannan shi kansu jagoran mu zan masa godiya da yake shi ya ba da misali, mutane suka yi amince suka yarda da shi, na ma duk abin da ya zo da shi irin mu muke ganin ya dace muke bi, har mutane su gani su ma su ga ya dace a bi, ake bi ake ta irin wannan rububin, don an san cewa bayan an ƙara abun nan alheri zai zo, tunda an yi an gani. Wannan tafiya ce ba ta zato ba, wanda ake zarga mutane igiyar zato. An yi irin wannan tafiya a baya, ana ta kan a ce sai wane sai wane, sai a zo wanan nan tunda zato ake zai yi bai ba, sai kuma a zo a yi turus a ga abin bai yi ba. Amma wannan tafiya ce ake ta wanda suka yi aka gani, kuma tunda an yi an gani an san insha Allahu za a maimaita a ɗora a abin da ya fi na dama.
Saboda jam'iyyun adawa sun shigo wannan zaɓe da za a yi, an fidda sanarwar cewa an je zaɓe wato karo na biyu a Najeriya. A ya ka kalli a yiwuwar samun nasarar a jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci?
To gaskiya ba wanda ya sai ce za a je karo na biyu yanzu, kowa ya shi hasashe ne. Mu dai muna fatan Allah ya yarda duka na farko mu ci zaɓe. Saboda duk wannan shirme da ake ƙirƙirar banza ne, duk wannan shirme da ake surutu ne a rediyo. Mu muke fita muke gani, mu ne muke Najeriya ɗin, mu muke taka muna kali, mu muke magana da mutane a ƙasa. Mun san cewa goyon bayan da muke da shi in Allah ya yarda, tun da wani lokaci ma kuɗi ba zai yiwu ba, in Allah ya yarda za mu ci zaɓe dukan farko.
Wato za ku lashe.
Za mu ci zaɓe dukan farko da yadda Allah. Idan kuma ta kasance hasashen da wasu suke yi wanda kawai zance ne, zato ne ko kuma so suke hakan ta faru, to shikenan in Allah da muna cikin guda biyu ɗin da za a zo a nemi a haɗe da mu, ko kuma mu nemo ne zo haɗe da mu. Kuma in maka nemi haɗe da mu ɗin nan, in Allah ya da ba wanda zai fi mu yawan ƙuri'a, tunda ka san ƙa'idar sai mutum ya samu 1/4 a cikin 3/4 Najeriya sannan zai ci zaɓe duka ɗaya. To in kowa ya rasa wannan, aka zo aka yi wannan haɗuwa, to ana neman simple majority. Simple majority shine kafin mutum ƙuri'a ko da ƙwaya ɗaya ce. Mu ko yanzu yadda ake da tururuwan masoya, magoya baya wanda suka yi imani da su kansu can da muke zuwa mu tafi da imaninsu. To in Allah ya yarda mun fi ƙarfin a ce mun fi mutum ƙuri'a girma da ƙarfi da ƙuri'a ɗaya, sai dai da ƙuri'a barkatan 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 da ba za a yi faɗa ba. Saboda haka wannan hasashe ne wanda ba sani ba, kuma Allah ya lokaci da nuna, kuma Allah zai taimaka mana wannan ta tabbata.
Yanzu haka dai harkokin siyasa a Najeriya sun fara kankama. Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai daga Kano, Najeriya.
Na gode.